أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج وجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na fiyayyen halitta. Kamar yadda aka sani, babban bakonmu a cikin wannan shiri Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi. Allah ta'ala ya ba malam da halarta a karmakala. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahma ala Mustafa.
To masha Allahu, masu kallon mu, kamar yadda aka gani malam yana tare da mu insha Allahu. Kuma kamar yadda aka saba, kafin mu shiga cikin shiri za mu je hutu, wanda in muka dawo za mu koma wajen malam domin ya ɗora mana bahasi inda muka tsaya a satin da ya gabata. A ci gaba da kasance tare da mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. A akar makalla, a satin da ya gabata kuna mana bahasi cikin jerin shayarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kuma yanda amaliyan tiyata ta kasance, wanda lokaci ya mana halin shi. Bismillah kumala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم واللعنة على أعدائهم أجمعين إلى يوم الدين. Yan uwa, assalamu alaikum. As'adallahu ayyamakum wa taqabbal a'malakum. Muna taya al'ummar musulmi murnar zagayowar ranar haifuwar al'imam Husaini alaihi salam. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu cikin masoyansa da mabiyansa na hakika. Malam Mustapha, kamar yadda kuka ishara a zaman da ya gabata, muna magana akan amaliya da aiki da tiyata da cire rabon shedan da aka ruwaici ruwaya kuma wasu suke imani da shi kan cewa an cire ma uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi rabon shedan. Wanda muka ce tashin farko da za a yi la'akari da ka'ida ta karatu, ya kamata a ce mutumin da zai ba da labarin aukuwar wannan kissa ɗin ya zama wani mutum ne da yana gurin al'amarin ya auku, ko kuma wanda yake gurin al'amarin ya auku ya ba da labari. Wanda a riwayar da take hannunmu kuma, kamar yadda na yi ishara da nuni a iya bincike na, ban ga wani guri da a isnadin aka ce Anas dan Malik ya faɗi wanda ya bashi labari ba, wanda yake nuna mai ba da labarin yana ba da labarin wani abu ne da ya auku kafin shekara 40 da haihuwar shi. Saboda haka duk wani hukunci da mutum zai yi akan wannan ruwayar, ma damar ba ya samu yaƙini ba ne ya zuwa ga wane ne ya ba Anas dan Malik labari ba, zai zama hukunci ne akan ina zato da tsammani. Na zato da tsammani, ina zanna la yughni min alhaqqi
shay'a.
Saboda haka wannan mushkila ta asasi ta farko. Wannan daga baya muka bijiro da tambayoyin da malamai suka bijiro akan ruwaya ɗin, wanda mafi yawa wani lokaci akwai abin da a duniyar karatu muke kira musadara ta matlubi. Ana bahasi akan tabbatuwar abu, sai ya zama wani ya zo ya karɓe bahasi akan tabbatuwa, yana ihu da kuwa akan abin har ya riga ya tabbata. Wanda kuma sun ƙware a gurin yin wannan.
Duk lokacin da magana ta haɗa ka da su, za ka ga asalin rigima kan yanzu wannan abin ya auku ko bai auku ba.
Ko bai auku ba.
So za ka ga suna tarattubi da gama ɗaukan natija har ya auku, sai su shiga kame-kame akan cewa kaza kaza ne.
Na'am.
Misali, wala Allah wani ya ce ai ba kwa buƙatar ku yi waɗannan tambayoyin saboda wanda ya aikin yana yin aikata abin da ya ga dama ne, aiki ne na man la yus'alu fima ya fa'al. Allah subhanahu wa ta'ala shi ya ga dama ya yi, wanda kaga wannan sunan shi musadara.
Sosai.
Musadara ce, saboda bahasi shine yanzu shi ya gama gini da hukuncin cewa lalle an yi tiyata. To tun da lalle tiyatar nan ta auku, ka san dalili ko baka sani ba, Allah yana abin da ya ga dama.
Allah ka tabbatar ta faru.
Wanda yawa kaga bahasi shine zo tabbatar ta auku.
Na'am.
Mu tambayoyin da muke yi ba muna gini ne akan annan aikin ya auku ba, balantana wani ya ce muna haka Allah ya ga dama. La, mu abin da muke cewa ba zai yi Allah da yake hakimin ba, wanda ya saukar da Alkur'ani ba, ya sa a yi irin wannan aikin ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba mai muƙamin qaba qausaini aw adana ashraful awwalina wal akhirina ai mishi irin wannan aikin ba.
Sosai.
So zo tabbatar Allah ya yi, ka tabbatar da an yi ma ashraful awwalina wal akhirina wannan aikin, sannan ka ce mutane haka Allah ya ga dama.
Na'am.
Amma kawai haka Allah ya ga dama, wannan sunan shi awwalul kalam, sunan shi musadara.
Na'am, sosai. Sosai.
Tabbatar da aikin Allah ya yi sannan ka ce haka ya ga dama. Amma ka ce haka ya ga dama baka tabbatar da ya yi aikin ba, wani abu ne da a duniyar karatu baya da kima, baya da ma'ana, sunan shi musadara.
Na'am.
Alhaƙu wal insafu wasa ce da kwakwalan mutane. Wallah a duniyar karatu duk malamin da kawa haka ko ɗalibi zai ce malam musadara kake, thabbit al'arsh man ko shi tabbatar da akwai al'arshi sannan ka fara lissafin an yi mata zane ka ko za ka yi mata zane mai kala kaza.
Sun mankush.
Amma ba al'arshi, kana rubutu ne a saman ruwa, kana sakin magana a saman
Iska. Sosai.
Malam Mustapha, muka zo muka kalli duniyar sunna, za ka ga cewa ba fa duka malaman sunna ba ne wai suka yarda da cewa an yi ma uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wannan tiyatar ba.
Sallallahu ta'ala.
Wanda kaga ɗaya daga ciki mun yi isharar maganar Mahmud Abu Rayya, yake cewa Allah wannan ma yayi kama da ta wata fuska rataya Annabi Isa alaihi salam da al'umman musulmi suke ma kiristoci gyaran fuska, wanda kuma ma damar kuka yadda da wannan so ku daina yi musu gyaran fuska.
Sosai. Kirista ishkali sosai. Ishkali sosan gaske.
Daga cikin malaman da suka yi ishara da nuni a duniyar sunna cewa wannan hadisin fa bai fa inganta mu gina aƙidar mu akai ba, akwai malamin shi Mahmud Abu Rayya, al'imam Muhammad Abdu, yake cewa wa qala ustazuna al'imam Muhammad Abdu radiyallahu anhu, a taimaka haska mana, wal muhaqqaqu indana annahu laysa lish-shaytan sultanun ala ibadillahi al-mukhlasin wa khairuhum al-anbiya wal mursalun.
Akan shi ba sosai.
Wa amma ma warada fi hadith Maryam wa Isa min anna ash-shaytana lam yamasshuma wa hadith izalati hazz ash-shaytan min qalbihi sallallahu alayhi وسلم فهو من الأخبار الظنية، إنه من رواية الآحاد.
Na'am.
ولما كان موضعها عالم الغيب والإيمان بالغيب من قسم العقائد، وهي لا يؤخذ فيها بالظن، لقوله تعالى إن الظن لا يغني من الحق شيئا، كنا غير مكلفين الإيمان بمضمون تلك الأحاديث في عقائدنا.
Na'am.
Wannan al'imam Muhammad Abdu yake cewa wal muhaqqaqu, abinda ya tabbata indana a gurinmu, cewa shi dan baya da iko a gurin ibadallahi al-mukhlasin.
Na'am.
Wannan kaga yana so yayi naƙadin riwaya ɗin, amma ya san a ina yake rayuwa a duniyar sunna.
Sosan gaske.
Saboda haka yana da buƙatar ya yi amfani da kalmomin Da cikin sauƙi zai yi wurgi da ita ba tare da ya ce irinta ita da amsaluha ku samu bango mai kyau ku buga su ba.
Ba ta inganta ba ko ba ta da kyawu. A sa su cikin sallatul muhmalat.
Sai yake cewa abin da ya tabbata a gurinmu shine shaidan bai da iko akan bayan Allah mukhlasin. Wannan nassin Alqur'ani ce.
Na'am.
Wa khairuhum, mafifitan kuma bayan Allah din su ne al'anbiya wal mursalun, annabawa da manzanni. Amma ne zai ce to ai Bukhari da Muslim sun ruwaice. Yace amma hadisin da ya zo kan Nana Maryam salamullahi alaiha da Annabi Isa alaihi salam na cewa shi dan bai shafe su ba, da kuma hadisin cewa an cire ma uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam rabon shi dan, ya ce wasu labarai ne da ba sa haifar da yaƙini.
Sallallahu alaihi.
Ƙarshen abin da za ka yi ka ce kana zato da tsammanin ya gangaro aiki din.
Na'am.
Ya ce me yasa? Saboda mutanen da suka ruwaici ruwayar ɗaiɗaikun mutane ne, ba wani abu ba ne ba da wani zai zo ya ce shahararren al'amari ba ne a cikin sahabbai ba, wa illa da shahararre ne ya kamata a samu sahabbai la aƙalla ko da guda 10 da suka ruwaici wannan hadisi din.
Na'am. Na'am.
Amma hadisi ne da za ka ce labari ne na ɗaiɗaikun mutane.
Na'am.
Walamma kana mawdi'uha, a lokacin da ya zama maudu'in wannan riwayar yana da alaƙa da gaibi, ba wani abu ba ne da yanzu za mu iya zuwa mu gwada mu tabbatar da aukuwar shi ko rashin aukuwar shi ba. Wal imanu bil ghaibi, imani da gaibi wani abu ne da yana da alaƙa da aqida.
Da aƙida sosai.
Wa hiya la yu'khadhu fiha bizanni, kuma ƙa'idar da muka yi imani da ita a aƙida ba a gina hukunci na aƙida akan ina zato da tsammani.
Akan zato.
Me yasa? Saboda Allah ya faɗa inna zanna la yughni min al-haqqi shay'a. Me ake so ka samu? Yaƙini. Yace kunna ghaira mukallafina, saboda haka mu Allah bai tsora muna aiki na imani da abin da waɗannan ruwayoyin suka ruwaita ba, kowa ko ya ruwaice su. Wannan kaga a kaikaice Muhammad Abdu yana so ya ci wannan abin da malaman salafiya suke faɗa wayan Bukhari da Muslim suka ruwaice abu ya dace da Lawhul Mahfuz. Muhammad Abdu ya yarda da shi?
Bai yarda da shi ba sosai.
Kalla, bai yarda da wannan al'amarin ba.
Bai yarda da shi ba
Ƙarshe abin da za ka zo ka tuƙe min ka je ai sinadin shi ya inganta. Wannan kaga in bai yi ishkalin cewa Anas dan Malikuwa ya ba shi labari ba.
sosai.
Wa illa in aka yi wannan iskali wa alhaqqu wal insafu, ba mu da isnadi tabbatacce na wannan ruwaya din.
Na wannan ruwaya.
Duk abin da muke da shi zato ne cewa muna tsammanin manzon Allah ya bashi labari, muna tsammanin wani sahabi ya bashi labari, da manzon Allah da wani sahabin duka menene? Adilai ne. Ƙarshen abin da wani zai ce wannan duka sunan shi menene? Zato da tsammani.
Zato ne sosai.
Zai iya yiwa kuma menene ba manzon Allah ya bashi labari ba, ba wani sahabi ya bashi labari ba. Bai iya yiwa wannan ko da babin yiwuwa ne.
Na'am.
Al-imkanu a'ammu min al-wuqu, ko da ko a babin tsammani ne, idza jaa al-ihtimalu batala al-istidlal, ko da ko a babin tsammani ne.
Na'am. Baɗalar istidlal.
Yace to wannan wani abu ne da yana da alaka da aqida. Aqida shi kuma ba Allah yana so ka zo ka gina addinin ka ba ne akan ina zato da tsammani ba.
Akan tsammani da zato.
Wallahi duk wanda ya gina addinin shi akan zato da tsammani ya gina a saman iska.
Na'am. Sosai.
Zai je lahira ta ya wayi gari cewa abin da ya gina ba haka ba ne, kuma ba hanyar dawowa gyara.
Dawowa ya gyara sosai.
So yana da buƙatar ya samu yaƙini ne. So wannan wani musamman irin wannan al'amarin da yake babban al'amari ne da a ƙaddara kila wani muƙami ne aka jingina ma uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu ta'ala.
Wannan kaga mutum dan ya yarda da shi cewa me wannan mukamin qaba qausaini aw adana, dan an ce yana da mukami kaza ba matsala ba ne. Wannan kaga al'amari ne mai sauƙi. Amma wannan sauke mukamin uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi ne, wani abu ne da kana da buƙatar yaƙini cewa kada an wannan al'amarin ya auku, wanda yake kuma duna isbatihi kharqul qatad.
Sallallahu alaihi. Na'am. Kharqul Qatada.
Mutum ya je ya sanci ya tsefe wannan ganyayyakin da yake kan bishiyar da take da ƙayoyi, kaga ya fi mishi sauƙi akan ya zo ya tabbatar da wannan matsalabi din. Wannan a ina ya zo? Adwa'u ala sunna al-muhammadiyya ko kuma difa' an al-hadis Mahmud Abu Rayya, wafati shekara ta 1385, bugun Mu'assasatul A'lami ne, Beirut, shafi na 187. Akwai wata da'awa da al'allama Sayyid Murtada Al'amuli ya yi, wanda kuma insafi a zantuka a duniyar sunna a iya bincike na suna ƙarfafa matlabin shi.
Na'am. Na'am.
Sai da yake cewa wannan hadisin tiyata ɗin nan, akwai wata tatsuniya da aka yi da a nan masu tunanin waɗanda suka samar da wannan hadisin daga can suka ɗauka fikira ɗin tunanin tiyata ɗin nan, asalin shi daga wata tatsuniya ce ta jahiliya suka ɗauko shi.
Saboda haka sai suka shigo da shi cikin musulunci.
Sai suka musuluntar da shi, suka yi mai kwaskwarima da gyare-gyare.
Aha. Mhm.
Ya ce wa illa in ka tsaya ka yi tadabburi a ƙissa ɗin tatsuniyar jahiliya, ka ɗauko hadisan nan ka kwatanta su, za ka ga akwai ƙamshi na cewa daga waccan tatsuniyar aka ɗauko.
Na'am.
Kama daga yanda wasu hadisan tiyatan nan suka nuna da yanda tatsuniyar take, kama daga adadin so nawa suka ce an yi ma manzan Allah nasu tiyata, za ka ga yayi daidai da irin adadin da aka yi a wancan tatsuniya ne.
Tiyata. Mhm. Na'am.
Wannan wani abu ne da Sayyid Murtada Al'amuli ya faɗa, wanda alhaƙu wal insafu muka kalli Almughni kuma muka tsaya muka yi tadabburi tsakanin hadisin tiyata ɗin da ita ƙissa ɗin, za mu ga wani abu ne da akwai kamanceceniya tsakaninsu, cewa ko da ko ta babin zato da tsammani ne, zai iya yiwuwa wannan ƙissar hadisan tiyata nan daga tsohuwar ƙissar jahiliya aka ɗauko shi.
Na'am. Na'am. Da ita ƙissan. Mhm. Akwai kamantacceniya. Mhm.
Iya wannan a duniyar karatu ya isa ya sauke ma wannan hadisi ɗin kima da daraja.
Wannan hadisi kima da sosan gaske.
Me yasa? Idza ja al-ihtimalu wal istidlal.
Batala al-istidlal.
Saboda wani abu ne da zaka gina aqida akai, sai ai ya zama cewa akwai tsammanin wannan asasan fa daga tatsuniyar jahiliya aka ɗauko shi fa.
Mhm.
Wannan kaga ba wani mai akili da zai gina lahira shi akan wannan abin da akwai tsammanin cewa tatsuniya ce ta jahiliyar mutanen farko.
Mhm.
In muka zo muka kalli hadisin da muka ce nan gaba za mu yi magana da shi, wanda in kan shi, wanda insafi ba ma buƙata, iya waɗannan tambayoyin da muka yi sun wadatar su shamile har da shi.
Na'am.
Wannan hadisin mai namba 342, a taimaka a haska mana, ya ce an Anas ibn Malik qala kana Abu Dharr yuhaddith anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala furija an saqfi baiti wa ana bi Makkah فنزل جبريل ففرج صدري ثم غسله بماء زمزم ثم جاء بطست من ذهب ممتلئ حكمة وإيمانا فأفرغه في صدري ثم أطبقه ثم أخذ بيدي فعرج بي إلى السماء الدنيا.
Allahumma salli ala Muhammadin. Mhm. Mhm. Wa imanan. Na'am.
Wannan tatsuniyar take cewa haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya kasance yana a Makka a cikin ɗakin shi, sai ya zama sama ya buɗe, rufin sama ya buɗe, an yi mai wata kusuwa haka, an yi yanka a haka.
Mhm. Rufin sama, rufin ya
Fanazala Jibril, sai Jibril ya sauko. Wannan kaga a bisa ɗabi'a zai zama abin da ake sawarawa dama fika-fiki yake da shi, saboda haka Jibrilu ya sauko.
gare shi.
Fafaraja sadari, sai ya tsage tsirjina. Thumma ghasalahu bima'i Zamzam, sai ya wanke shi da ruwan Zamzam. Thumma ja'a bi tastin, ya zo da tasa ta zinariya. Tasa ɗin tana cike da hikima da imani, wanda kaga imani maddi ne, wani abu ne mata da za a iya zuba shi a cikin tasa.
Mhm. Mhm.
Allahu alim. Ya zo da shi hikima haka, ya zo da shi ya kwarara shi a kirjina, sannan ya dawo ya rufe shi, sannan ya kama hannuna ya tafi da ni a sama.
Ita ma hikima nafsu shehi.
Wannan kaga yana nuna har bayan aiko uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi an yi mishi wannan tare.
Sallallahu alaihi wa alihi. Tiyata sosai.
Wannan a ina ya zo? Za a taimaka a ɗauke muna saboda mu haska gurin da ya zo. Wannan ya zo ne Aljami'u Sahihu Al-Mukhtasar, a rubutawar Muhammad ibn Ismail ne Al-Bukhari, wafatinsa shekara ta 256, bugun Daro Ibn Kathir, Yamama, Beirut, shekara ta 1407, wanda ya daidai da 1987. A bugu na uku ta hakikin Dr. Mustapha ne, juzu'i na farko, shafi na 135. Wannan muka yi la'akari da sauran ruwayoyi ɗin, in muka karɓi ma masu cewa in yi mishi wannan tiyatar har sau huɗu.
Na'am.
Muka zo muka yi la'akari da tatsuniyar, za mu ga har sau nawa suka ce an tsaga Umayya ibn Abi Salti a tatsuniya ɗin. Sannan ya shi tatsuniyar ta kasance. Wannan malamin sunna ɗin yake ba mu labarin cewa ko wata tatsuniya ta jahiliya ga mataninta, ya ce: da khala yawman Umayya ibn Abi Salti ala ukhtihi fa adrakahu an-nawm fanama ala saririn fi nahiyatil baiti.
Na'am. Na'am.
Qala fanshaqqa janibun min as-saqfi fil baiti wa idha bi ta'irayn qad waqa'a ahaduhuma ala sadrihi wa waqafa al-akhar makanahu. فشق الواقع صدره فأخرج قلبه فشقه. فقال الطائر الواقف للطائر الذي على صدره: أوعى؟ قال: وعى. قال: أقبل؟ قال: أبى. قال: فرد قلبه في موضعه.
Na'am.
Yake cewa wata rana Umayya ibn Abi Salt ya shiga gurin yar uwar shi, sai bacci ya ɗauke shi. Yana akan gado a ɓangaren ɗaki. Fanshaqqa janibun min as-saqfi fil bait, sai kawai sama ta zo ta menene?
Ta buɗe.
Kwatanta shi, la aƙalla za ka ga akwai kamanceceniya.
Akwai kamanceceniya.
Zaman ta
Hadisin Mi'raji shi ma haka suka ce.
Haka ce, kaga suka ce wa idza bi ta'iraini, sai ga tsuntsaye guda biyu. Kaga su ma saukowa suka yi.
A wancan tiyatan na farko, Tiyatan na farko ma haka suka ce.
Wancan tiyata na farko kaga kaka suka ce. A nan suka ce tsuntsu ɗaya ne, illa kawai da Jibrilin ya sauko, zahirin al'amari bai zo da tasa ba. Kaga a haka ya bar shi buɗe, iska na dukan shi, ya je ya ɗauka tasa ɗin, ko kuma akwai wani da yake tare da shi a saman rufi da ya ba shi tasa ɗin. Kaga wani abu ne da yana da buƙatar su yi mana ƙwa'idan bayani. Ya ce tsuntsaye ne guda biyu suka zo.
Na'am.
Ɗaya ya sauka a kan ƙirjin shi Umayya, ɗaya kuma ya tsaya a can a makanin shi gurin da yake. Wanda ya sauka ɗin sai ya cire, ya yi mai tiyata, ya cire mishi zuciyar shi, ya tsaga ta. Na sama yana tambayar shi, ga muka yi yaran su a waccan riwaya, ya tsarkaka? Ya ce eh. Ya karɓa? Ya ce a'a. Wannan kaga yana da buƙatar a sake zuwa a yi mai aiki kamar yadda aka yi ma annabinsu yana ɗan ƙaramin yaro, ya zama an cire mai rabon shi ɗan, ya zama bai tsarkaka ba, wanda akwai buƙata a sake dawowa a tsarkake mishi.
Aka sake maimaita. Ya Rab.
Kuma kaga wani abu, kuma sai suka nuna cewa Umayya ya karɓe su, yana ce musu labbai kuma labbai kuma, kamar yadda suka ce bayan Jibrila ya gama wancan ya ɗauki annabin ya tafi da shi. Kaga annabin me ya ce mai? Ya ce mai labbai ka ya Jibril, ya bi shi ne sun tafi zuwa Mi'raj.
Sosan gaske.
Da ya zama bai tsarkaka ba, ya ce faraja at-ta'iru fa waqa'a ala sadrihi fa shaqqahu thumma akhraja qalbahu fa shaqqahu fa qala at-ta'iru al-a'la aw a qala wa'a qala aqbala qala aba. Kaga yanzu an zo an yi mai tiyata nawa?
Ta biyu.
Tiyata ta biyu, yana ɗan shekara nawa? Dan shekara 10 walana. Shi ma ya tsarkaka? La, bai tsarkaka ba, sake zuwa yayi. Shi ma a wancan lokacin ya gaya musu ya karɓa, ya karɓa, ya karɓa. Ya ce faraja at-ta'iru fa waqa'a ala sadrihi fa shaqqahu Salisan wa akhraja qalbahu fa shaqqahu fa qala al-a'la aw a fa qala wa qala aqbala aqbala qala aba.
Salisatan.
Kafin wannan guda biyu din dama a can baya kafin ya zo nan ya faɗi an yi mai wata tiyata irin wannan. Wannan ka haɗa su tiyata nawa aka yi mai? Hudu. Shine dai abin da suka ce ya yi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Me yasa wannan huɗu na tatsuniya kuma wancan huɗu?
Sosai. Kuma me yasa kamantacce ne?
La wallahi sun yi kama da juna. Tsayir dama a bisa ɗabi'a zai zama. Ya ce yanzu kaga an yi, yanzu zai gaya ma to yanzu da aka yi mai tiyatar nan ya kamata ya gama akwai wata alama ta tiyata, an yi mishi ya tiyata, kamar yadda ya zama akwai zaren da Jibril ya yi ɗauri a kan wancan lokacin. Qalat ukhtuhu, Kaga yar uwar shi ta samu labarin abin da aka yi, ko kuma tunda tatsuniya ce ta gano, kila wala Allah ta ga lokacin da tsuntsayen suka sauko, kamar yadda yan ƙananan yaran nan suka ga tsuntsaye, suka ga mala'ikun nan, suka je suka ba Halima Sadiya labari.
Sosai.
Thumma tabaqa saqfu, sai take cewa sai rufin ya zo ya rufe.
Rufin ya koma.
A bisa ɗabi'a a ruwaya can ko ba su gaya ma ba, dole ya zama cewa an mai da rufin. Eh wala dole ya zama rufin. Wajalasa Umayya yamsahu sadarahu, sai Sumayya Umayya ya wayi gari yana shafa ƙirjin shi. Wannan kaga akwai wata alama. Fa qultu ya akhi hal tajidu shay'an? Kana ganin wani alama? Kaga alamar zaren da suka ɗiɗɗinke ma bayan sun gama. Qala la, kaga waɗannan tsuntsaye sun ma fi Jibril ya hawa.
Fil waqi.
Ce la, ban ga wani abu, walakin ajidu harran fi sadari.
To.
Wannan harran ɗin fi sadari ko ba a gaya ma ba yayi kama da wancan wannan tiyata ɗin tun da gazare.
Tiyata.
Dole na lokacin da aka gama, in da za su tambayi annabin nasu a wannan lokacin, zai ce dole yana jin zafi, Malam Mustapha. So wannan don mutumin ko da da sunan tsammani ne, bai zama lalle ya zama daga nan aka ɗauko ta ba, amma akwai tsammani dai.
Amma dai su akwai kamantacceniya kuma akwai tsammani sosai.
Akwai ko da tsammani ne ya isa a gurin wurgi da wancan hadisi din alhaku wal insafu.
Sosai.
Wannan a duniyar masu hankali, ko da ko tsammanin cewa daga nan aka ɗauko ta, ba na tsammanin akwai akili wanda ya imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da kawai ko da da sunan akwai tsammanin wannan cin mutuncin da kuka yi ma annabin ku daga jahiliya, ƙissar jahiliya, tatsuniyar jahiliya aka ɗauko shi, ko da sunan tsammani ne, wanda ya san mukamin manzon Allah da darajar shi zai taka tsantsan gurin jingina ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa aiki.
Da zai karɓi. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi. Na'am.
Iya tsammani ya isa a nan gurin ya ruguza. Wannan kuma balantana mu ce a duniyar karatu.
Na'am.
Don Allah dan annabi ka kaddara yanzu sai a samu wani wanda ba musulmi ba, ko me ya yi imani da shi, ya zo ya yi wancan fim ɗin da aka yi, ya zo ya yi wannan fim ɗin tsuntsaye ɗin, ya haɗa su guri ɗaya bai ce komai ba. Dan Allah dan annabi al'ummar musulmi me za su ci?
Za su tada rigima.
Za su tada rigima, ya zagi manzon Allah. Me yasa ba za ku ɗauko ƙissoshin nan na su Buhari da Musulmi ba ku haɗa su da wannan ƙissa ɗin ta a gani ku da kanku ku karɓi natija?
Me yasa zai
Ku in kuka yi ba zagi ba ne, amma wani kun yayi shi yayi zagi. Malakum kaifa tahkumun.
gaskiya ba adalci. Ya zamanto da ma'auni biyu ake awo.
Na wace irin da ma'auni biyu ake au a auna matsalolin nan da ma'ana abin nan ɗaya.
Ya kamata a auna da guda, kamar yadda sosan gaske, kamar yadda in wanda wajen musulunci suka yi zai zama mushkila, na cikin gida ma in suka yi ya zama mushkila.
In suka ya zama mushkila. Wannan kamar mizanin yanzu rigimar yaƙin da ake maulana a Yaman, aka yi ta kashe mutane, duniya ta yi shirunta, amma da ya zama su ba mutane ba ne.
Ta yi shiru. Tunda musulmi ne.
Lala wallah ba mutane ba ne, ba mutane ba ne.
Ya rab.
Amma yanzu da aka zo ana yi, duniya ta yi don da ka buɗe labari abin da ake wa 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 ila akiral qa'ima, har da zuwa akwai buƙatar a ɗauki mutane daga ƙasashen su su je su taimaka. Amma su waɗancan al'umman musulmin da shekara nawa ana kashe su, duniya ta yi shiru.
Wallahi malam, kuma kisa irin kisan gilla malam, bashe.
Lala Allah wallahi kisan da babba. Amma me yasa? Saboda su ba mutane ba ne. So shi wanda su waɗanda ba malaman nasu ba in suka kwatanta a ce sun yi zagi, amma malaman sun rubuta sun aje, maulana ka zo ka kwatanta su. Da ta'abirin wani malamin mu in aka yi irin wannan abin da ya saba ma hankali, ya ce wallahi an kai musu magana me za su ce ma malamai suka faɗa. Ka ce wallahi malaman nan ku duba, su ce sun rubuta. Ce ku ƙara duba al'amarin ne, ce da suka rubuta an buga littafi.
Na'am.
Ce wallahi wannan to an sun faɗa, an rubuta sun buga sun mamaza.
Shi duk inda yake so.
Wa ya ce faɗa su aya alƙur'ani ce, wa ya ce rubuta wasu aya alƙur'ani ne an buga sun mamaza. Al'isma li ahliha, ma'asumantaka ta ahalin su ne. Waɗannan ba ma'asumai ba ne. Ku hutar da rayuwarku, ku samu hadisan nan ku buga su a banku. Ba yana nuna kun fita addinin musulunci ba. Ina kuka samu matsala da kuka ɗaura kanku akwai wani littafi da abin da ya faɗa dole sai kun karɓe shi, kamar yadda balma wallahi yadda suke mu'amala da shi yafi yadda suke mu'amala da alƙur'ani. A baki za su ce alƙur'ani ya fi shi, amma a aikace yadda suke tawili da canza ayoyin alƙur'ani saboda zantukan shi wallahi ya fi alƙur'ani kima.
Amma a aikace
Kuma a yi haƙuri a kalli me nake faɗa a tsaya.
sosai.
Ayoyin Alkur'ani za su ce a ɗora su kamar yadda Allah ya saukar da su.
Na'am.
Allah yana da hannu, Allah yana akan al'arshi, wa amma in aka zo a Bukhari da Muslim suna ɗora su yadda suke.
Sai suka suke ganin matsala sai su yi ta murawaga.
La wala kwana suke yi, kwana suke, saboda sun san in sun ɗora shi yadda zahirin hadisin yake,
To kimar littafin za ta zube.
Kuma nan gaba zan buga mai masu kallon mu misali.
Insha Allah malam. Da yake na'am.
Wannan a ina ya zo?
Mhm, mhm.
Bari mu nuna sai mu tafi hutu.
Na'am.
Wannan ko haska mana al'aghani na Abul Faraj al-Isfahani ne, bugun Darul Fikir Beirut, bugu na biyu, ta hakikin Samir ne. Littafi yana da jizi'i 24, jizi'i na 4, shafi na 134 zuwa shafi na 136.
To insha Allah malam, za mu je hutu kamar yadda aka saba. Masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allah za mu je hutu, wanda in muka dawo malam zai ɗora bahasi daga inda ya tsaya. A ci gaba da kasancewa tare da mu. To masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Akar makalla kuna mana karatu sai muka je hutu, bismillah ku.
To Malam Mustapha, bayan wannan
Na'am. Mhm.
tatsuniya ɗin da mu ba mu ce wai dole masu kallo sai sun yarda tatsuniya ba ce, lama mu a makarantar mu wannan tatsuniya ce.
Mhm. Mhm. Na'am.
Amma ba muna cewa kuma wani shi kar ya yi imani ba, la shi ya ga zai iya gina aƙidar shi akai, duba lahu wa husnul ma'ab, ya gina kayan shi in ya je lahira shi Allah zai mai hisabi, ba mu da wani alaka da hisabin shi.
Na'am. Mm.
Da shi da Allah subhanahu wa ta'ala ya tanadi dalilan shi da hujjojin da zai ba Allah, wannan ya je ya gaya ma Allah subhanahu wa ta'ala, ba mu da wani alaka da wannan.
Dalilan sosan gaske. Na'am.
Malam Mustapha,
Akar makalla.
mai babban littafi da sauran malaman nan suka zo suka fitar da wani hadisi da in ka haɗa shi da wannan kowane irin haɗi ka yi mishi a duniyar masu hankali zai bar baya da ƙura.
Sosai.
Suka zo suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko kuma barin cire mai sallallahu alaihi wa alihi, manzon Allahnsu
Na'am.
bayan an aiko shi
Mhm.
an saukan mishi da Alƙur'ani, sai ya zama irin yadda ake takura mishi a cikin al'umma, yadda kafirai suke takura mishi, ya ga cewa wanda yasa Allah subhanahu wa ta'ala ba zai yi wani abu ba wanda zai zama cewa ya kawo haɗin kai tsakanin musulunci da bautar gumaka.
Mhm. Mhm. Na'am.
Wasu ruwayoyinsu suka ce Jibrilu ya gaya mai ba wani annabin da ya taɓa yin hakan ba kai ba.
Na'am.
Suka ce wannan annabin nasu da ya zama yana wannan lissafin da wannan tunanin da aka sauka mai da ayoyin Alƙur'ani, kuma a waɗanne ayoyi? A ayoyin da Allah yake ba da tabbacin da shaidan ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, ake tsarkake shi, ana ba mutane garanti.
Inda ake tsarkake shi.
Tun daga nan ka san ruwayan nan wallahi kirkirar ta akai.
Mhm.
Sai su aka zo sai shaidan kawai ya zo ya cusa mai saƙon da yake warware duk abin da aka aiko shi da shi, cewa gumaka wasu abubuwa ne da ake neman cetonsu.
Mm.
Wannan kaga akasin la ilaha illallah ɗin da ya zo da ita.
Sosai.
Wannan banda sauke karama da mutuncin uban tafiya da yake a ciki, in ka zo ka haɗa shi da ruwaya an yi mai tiyata, tambayar da za ka fara yi, wannan kafin a yi mishi tiyatan ne
Mhm. Shi ɗan ya shigo ya ƙara mishi waɗannan.
ayoyin, ko kuma bayan an yi mishi tiyata?
Mhm. Mhm.
Kun ce muna an yi mishi tiyata ɗin nan, tun yana yaro ake cire mai rabon shaiɗan ɗin nan.
Mhm.
Rabon shaiɗan ɗin nan aka zo aka sake cire mai wani. Shin dole ƙaran biyu ko dai mu ɗauki abin da Sheikh Mahmudu Abu Rayya yake ya faɗa cewa wallahi tiyata ba a ci nasara ba, Jibrilu bai ci nasara ba, ko kuma mu ɗauki abin da Said Murtada Al'amuli yake cewa wallahi zai toho yake yana fitowa.
Mhm. Na'am.
So ya aka yi ne wanda aka cire maraban shaiɗan kuma shaiɗan ya zo ya sa shi ya faɗi kalmomin da suke kafirci ne?
Na'am.
Wala Allah wani ya ce ai bayan ya toho ne, bayan ya toho ne aka yi wannan, wannan yasa aka sake mai wata.
Mhm.
Yanzu tambayan mu, Wannan rabon shaiɗan ɗin nashi yana da iko da ƙudurar da shi shaiɗan ɗin da yake tare da shi ba fa irin wanda yake tare da sauran mutane ba ne.
Mhm.
Saboda har a abin da shaiɗan baya da iko ya shigo shi, saboda ƙarfin shaiɗan ɗin annabinsu ya zama har a wahayin da aka saukan mishi yana kutsawa.
Yana kutsawa. Alhalin waɗansu gurare kuma yana nuna cewa lokacin da aka kawo wahayi mala'iku suna nan, suna hoke suke.
Ce ma za su yi an saukan mai da ita an gama ne da zai sake karantawa ne ya zama bai har da ce da kyau ba ya aka yi.
Khob Allah cewa liya alama an qad ablagu risalati rabbihim
Sanaqra'uka fala tansa.
fala tansa.
Ta sun manta da ayoyin Alƙur'anin nan. Me ya ba su wahala? Saboda Bukhari ya ruwaita. Su ɗauki hadisin nan su buga shi a bango su girmama hankalinsu suka ki. Wasu malaman suka zo suka ce wallahi hadisin nan bai inganta ba. Ibn Hajar al-Asqalani ya dage, ya shiga nan ya fita nan, ya dage ya inganta hadisin nan. Bayan ya gama inganta hadisin nan ya ce to yanzu ya za mu yi? In muka yadda da shi yana nuna wallahi mun sauke karama da mukamin manzon Allah. Ya za a iya ce wallahi ba mu da wani halli illa mu canza mishi ma'ana. Dan Allah dan annabi, za ku iya canza mishi ma'ana? Me yasa tun farko ba za ku ɗauki hadisin nan ku buga shi a bango ku huta ba?
Ku huta. Wani saƙo yake isarwa?
Bai da wani sako illa su ce manzan Allahnsu har a alƙur'anin da Allah ya aiko shi sai sun samu mutum shakka. Kuma a ina za su sa shakka? A gurin da Allah yake cewa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Wannan wace irin kwamacala ce? An yi mai tiyata ɗin nan kuma shaidan ɗin nan ya zo ya wurga mishi wannan. Shin wanda kuma in ka kalli zahirin maganar malaman nan, wannan maganar fa shaidan ya zai iya sanya mishi, ya sanya mishi, ba wai zai iya ba har ya sa.
Mm.
Wannan akwai yiwuwar cewa nan gaba ko da a matsayin tsammani ne wannan toho din rabon shaidan zai sake dawowa. Allah ya sani ya dawo ko bai dawo ba, bamu da wani masaniya.
Mhm.
Wannan yana nuna asasin saƙon manzon Allah gabaki ɗaya yana da alamar tambaya a duniyar masu hankali.
Alaman tambaya. Mm. Ya koma ta su'al.
Saboda duk a can suna ce ma an cire mai shi, a wannan ruwaya tana cewa bari mu gaya ma rabban shaidan ɗin nashi sai da ya zo ya sa shi ya karanta ayoyin alkur'anin da Allah bai sauka mishi ba. Ko da ko yanzu ƙarshe su ce ma daga baya an zo an cire mishi.
Mhm.
Dan Allah dan annabi, wannan wani irin annabi ne? Da kansu suka ce sai da Jibril ya ce ba wani annabin da ya taɓa fatar a yi mai irin hakan ba kai ba.
Kenan yanzu dukkanin annabawa ma sun fi shi.
Wasu suka zo suka ce ai sauran annabawan shaidan ya yi ƙoƙari ya yi musu, ya yi ko bai yi ba? Wai ba su kawo mana dalilin ya yi musu ba. Iyawa yawa ashraful anbiya wal mursalin.
Sannan ƙoƙarin ma ina ne ya yi ƙoƙarin? Ya kamata su kawo inda ya yi ƙoƙarin.
Shi ma magana ce a saman iska. Bari ka ji tawilolin su, duk zance ne a saman iska malam. Ya su girmama hankalinsu su ce Buhari nan ba alkur'ani ba ne ba, Allah ya saukar da aya alkur'anin nan ba ya ce mana da abin da Buhari ya ruwaita sunan shi daidai ba.
Mhm.
Ba aya alkur'ani ba ce cewa baya kuskure ba, ba manzan Allah ya faɗa ba. Me yasa akan abin da ya ruwaita? Bal ma mu yi sama sahabban da suka ruwaici hadisin nan, Allah ne ya ce ba sa kuskure ma asumai ne?
Kalla.
Me yasa ba za a ce sun yi kuskure ba? Amma saboda kar mu ce sahabbai sun yi kuskure, Bukhari ya yi kuskure, akwai buƙatar mu sauke karama da darajar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi wa.
Wannan wani irin addini ne? Abin gada malam Bahaushe yake cewa wai a zage ka a menene?
A hana a dake ka a hana maka
La la la, abin da suke cewa an kwance mu mutum zane a kasuwa an dawo gida menene?
kuma ana yabo ne.
Wallahi sahabban nan ina suka samu mukami? Saboda sun yi imani. Bukhari nan me yayi muku? Ya ruwaici hadisan da kuka ce na manzon Allah ne. Amma kuma da sahabban nan da Bukhari nan suna ruwaita hadisan da akwai sauke karaman manzon Allah kuma kuna karɓa. Alhali da bazarwa suke rawa, da bazar annabin da ake kwance maza ne a kasuwa.
Da ta manza sallallahu.
Wannan kuma mu mun faɗa miraran wata kirarin, wallahi mu da kafi ya ruwaice shi da tuni mun buga shi a banko mai kyau. Allah ya ji kan wani malamin mu yana karanta ruwaya kawai sai ya ji an ce na Fatima ta ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi a gaban sahabbai bata ci abinci ba. Ya ce wallahi ko ban duba ba wannan ruwaya wallahi kirkirarra ce. Ya ce amma ku zo mu gani.
Duk da an ce sayyida ce ta ce.
Nan lokacin kawai ya ji ruwayar ya ce wallahi ba yadda za a yi haka ya auku kirkirar ruwayar na aka yi.
Ya ce ina gano alhamdulillah, ban gano ba ko ban gane ba, wallahi sai na buga ta akan bango.
Ban gano ba am
Me yasa? Saboda wacce ake jinginawa wannan iya kawai ta zo a mutane ta ce tana jin yunwa, kuma yana bibiyar littattafai tare da wannan hadisin menene kirkirar.
Matsalan.
To ka kaddara manzan Allah aka ce shi dan ya samai abin da yana cin karo da kalmar tauhidi, wai ka ɓata lokacin ka gurin tawili. Wannan bai buƙata in dai ka san wannan yasa akwai ka'ida. Shi yasa muka fara batan wane ne manzan Allah alqur'ani, saboda kana da buƙatar, kana da wata ka'ida da mizani da ma'auni.
Sosai.
Yana saba ma wannan, baka buƙatar ba kanka wahala, isnadi ya inganta. Shi yasa muka faɗa da babban murya, mu ba ruwanmu da ingancin isnadin shi fa.
Sosai.
Wallahi bango za mu samu mai kyau mu buga shi. Malam Mustapha, suka ce muna ku haska mana wannan hadisin mai 1021. Ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam sajada bin najmi wa sajada ma'ahu al-muslimuna wal mushrikuna wal jinnu wal insu.
Na'am.
Sharhi: ai inda qira'ati ayati sajada minha wa sujud al mushrikina li sima'ihim asma'a asnamihim fi sura. علم الراوي سجود الجن بإخبار النبي صلى الله عليه وسلم.
Na'am.
Suka ce hakika annabinsu ya yi sajada da ya karanta wannan jimi, kuma sauran al'ummar musulmi sun yi sajada tare da shi, mushrikai ma sun yi sajada tare da shi, aljannu ma sun yi sajada tare da shi, insu maulana sun yi sajada tare da shi.
Na'am.
Mai sharhi ya ce bin najami, me yasa Bukhari ya ce mana da ya karanta annajam? Ya ce ai lokacin da ya karanta ayar sajadar da ta zo cikin surat Najam.
Na'am.
Me yasa mushrikai suka yi sajada? Saboda manzon Allah a cikin sura ya faɗi sunayen gumakansu. Ya aka yi rawi ya gano aljanu sun yi sajada? Ya ce saboda manzon Allah ya bashi labari wannan, saboda farin ciki da muminai da mushrikai da mutane da aljanu, saboda farin cikin an cakuɗa musulunci da shirka duk gabaki ɗaya sai mu Allah subhanahu wa ta'ala ya sajada.
Da shirka. Afara'aytumul lata wal Uzza wa manata salisata al ukhra.
Wallahi wani malami ya ce wallahi in muka yadda da wannan hadisin yana nuna wallahi waɗannan musulman gabaki ɗaya sun fita addinin musulunci.
Ba su sa aikin da suke ba.
Wallahi gabaki ɗaya sun fita addinin musulunci. Malam Mustapha, dan Allah dan annabi, wannan yana da buƙatar su ce Bukhari kayi kuskure a nan gurin, su tsiratar da karaman manzan Allahnsu, su cire ma addinin su alamar tambaya, su kansu su samu sakewa da walwala a addinin su.
Na'am.
Amma malaman nan suka ki. Wannan a ina ya zo? Aljami'u as-sahihu al-mukhtasar Muhammad Bukhari ne, littafin da dai muka haska ta hakikin Dr.
Na'am.
Mustapha ne, tare da ta hakikin akwai ta'alikat ɗin shi.
Na'am.
Bugun Beirut ne, bugu na biyu ta hakikin Dr. Mustapha ne, a juzu'i na farko shafi na 364.
Na'am.
Ibn Taymiyyah dama ka san Allah ka'ida, tunda manzon Allah ne dama zai ci me matsala. Wannan da cewa aka yi sahabi wane ne kaza, da yanzu ya zo ya ce a tafau sai ya rubuta shafi ya kai 313 saboda ya kare sahabi ya yi.
Ɗaya daga cikin
Amma wannan tunda mai mukamin qaba qausaini ne, mai mushkila. Ko haska mana. Yace wata naza'u hal yajuzu an yasbiqa ala lisanihi ma yastadrikuhu Allah ta'ala wa yubayyinahu lahu bihaythu la yaqarruhu ala al-khata'i, kama nuqila annahu ulqiya ala lisanihi تلك الغرانيق العلا وإن شفاعتهن لترتجى، ثم إن الله تعالى نسخ ما ألقاه الشيطان وأحكم آياته فمنهم من لم يجوز ذلك ومنهم من جوزه. ابن تيمية ميسا يتي إذ لا محظور فيه.
Kaji fa.
Yace malamai suka zo suka yi rigima cewa zai iya yiwuwa abin da Allah bai sanya ma manzan Allah ba, bai saukar mai da shi ba, manzan Allah ya faɗe shi, amma daga baya Allah zai goge shi.
To me yasa
Kamar yadda aka ruwaita cewa an jefa mishi abu, kaga shi ma ya fahimci akwai cin mutunci, sai ya ce nuqila annahu ulqiya ala lisanihi. Kaga a nan shi da kanshi ɗabi'a shi ta ɗan adam ta gaya mai cewa ka jingina ma annabinka da kai imani da shi ne khairul anbiya'i wal mursalin ko kuma khairu khalqillah, wannan magana bai dace ba, sai ya mai da shi majahuli, kamar an jefa mishi a halshi. Nan gaba zai fito da mai tashi. Me aka jefa mishi? Tilkal garani qul ula wa inna shafa'atahunna la turtaja. Summa sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya goge ma alqahu shaytanu, shaydan ya wurga mishi a can, ya ki faɗin shaydan din. Wa ahkama ayatihi, ya zama ya hada ayoyin nashi, ya cire maganar wani.
Faminhum man lam yujawwiz dhalika. Wasu malamai suka ce wallahi mu ba za mu iya hal annabin mu, wallahi mu ba za mu ce an yi mishi haka ba. Ce wa minhum man jawwaza. Wasu daga malamai suka inganta. Ibn Taymiyya, me yasa suka jawwaza? Kai ka ba su dalili. Yace islam ma rabbi, me matsala a ce an shedan yawa annabi wannan wahayi? Me matsala a ce? Me yasa? Saboda Allah subhanahu wata'ala bayan shedan ya same shi daga baya zai cire mishi. Guda nawa aka same shi aka cire?
Amma bai faɗi adadi ba.
Kafin a zo a cire waɗannan a can baya ya sa ko bai sa ba, za su ce Allah yana yin abin da ya ga dama, kar kai maka. Matasa su ce wallahi addinin nan, wallahi malamai, wallahi wannan addinin da kuke faɗa wahalar da mu ake, a ce sun yarda a kashe su.
Alhalin su malaman da suke nakalto wannan suna nanatawa, za ka gan su kansu suna cin mutuncin addinin da wanda ya zo da addinin.
Sosai mana malam, wallahi babu mubalaga, wallahi duk wani zagi da ake ma manzan Allah, wallahi in ka bi littattafan al'umman musulmi, wallahi sai ka samu irin shi ko wanda ya fi shi.
Wallahi tabbas fiye da
Balma masu yi wallahi na musulman ne suke ɗauka suna yi.
sosan gaske, sosai, sosan gaske ne.
Ai ba su suka ƙirƙire shi ba. Suwa suka ba su satan ansa? Musulman su suka ba su satan ansa.
Lalle akwai wani kirista ma da ya taba bani kyautan wani littafi, unwanin littafin tabbatar da fifikon Annabi Isa alaihi salam akan gaba ɗayan halittun Allah a cikin Sahihul Bukhari da Muslim. Hadisai da kuma ayoyin da aka fassara daidai da waɗannan ayoyin da suke suka ga shakhsiyar manzon Allah suke cikin littafin.
Sosai.
Ina ji ya kai safaha 20 da wani abu. Kutai cikin kutai ba ta ɗin nan.
So wannan, amma shi da ya rubuta za a fitar da shi addinin musulunci, al'umman musulmi su yi zanga-zanga.
To ka gani
Amma Buhari da ya rubuta da su musulmi za a rinka ce musu ridwanullahi ta'ala alaihi ko rahmatullahi alaihi.
yana cikin littafin Alhafizu ne.
A doron ƙasa ba wani littafin da ya kai shi.
Kuma da arwalla ma ya rubuta littafin.
Allah ma da gaske Buharin ya rubuta shi.
Shi ne a asalin mas'ala.
Ka san muna bahasi cewa ka san su ba su da wannan jura ɗin. Wannan yasa akwai wani da na ji yana cewa wai a cikin kominti ɗaya ne zai fitar da wani daga shi'anci. Na farko matanin da ya karanta bai wuce layi uku ba, sai da ya kuskure ɗaya ɗaya har guda 16 a ciki. Duk ba shi ba ne. Bahasi ne ake yi akan littattafan rijal cewa da gaske waɗanda suke hannunmu su ne na gaske da aka rubuta ko ba su ba ne.
Yawwa, wannan asalin bahasi akwai shi
Wannan kaga mu ba wani littafi a makarantar mu sai an yi mai wannan bahasi.
sosan gaske. Akwai wanda ma kullum ma an ce an yahe shi, duk da akwai shi a kasuwa, amma dai ya sosai ba shi ba.
Sosai mana. Yanzu kaga tafsirar Qummi, kaga mun yi ishara da nuni da cewa la yawa kaga barki kaga so to kaga su zo su zo kuma su zo za mu taimaka musu da gaske sahihul Bukharin da yake hannunsu Bukhari ya rubuta shi ne.
Rijalul barqi ma mashkukun fihi. Sannan wani barki ne wancan ne, uban ne, dan ne. Sun san shi ne na asalin ko kuma
Wallahi tambaya ce, kar wani ya ce juriya ka la, ni ban ce ba shi ba ne, ni tambaya ne da gaske shi ne.
amma dai
Eh, an yi ta hakiki an gama, wallahi babu iskali.
bahasi ne mai zaman kanshi. Akwai iskalatu wallahi.
Wannan a ina ya faɗa? Min haji sunna annabawiyya fi naqd kalam shi'a al-qadariyya.
Na'am.
Shekul Islam ne, kaga shi ne shekun musulunci ne, amma yanzu wani zai ce Judi ya fita addinin musulunci saboda bai ce manzan Allah za a ana an haɗa mai musulunci da kafirci ba. Wallahi annabi ne mai tallan kafirci da musulunci a lokaci guda. Ta hakikin Muhammad Rashad Sa la wallahi ka ce sharrul baliyati ma yudhaku.
To me yasa zai yakan su? Ma da
Wallah wannan jami'a din Muhammad ibn Saudiya ce al-Islamiyya ta rubuta mun farko shekara ta 1406 inda daidai da 1986 a miladiya. Littafi yana da juz'i 9, a juz'i na farko shafi na 147.
Na'am.
Malam, wasu malaman sunna suka kasa ɗaukar hadisan nan. Wallahi Ibn Hajar al-Asqalani ya dage sai ya inganta hadisi ɗin nan. Ku bari ku ji me yake cewa wani abu daga ciki. Yace qara'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam bi Makkata wan najmi. فلما بلغ أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى ألقى الشيطان على لسانه تلك الغرانيق العلا وإن شفاعتهن لترتجى فقال المشركون ما ذكر آلهتنا بخير قبل اليوم فسجد وسجدوا.
To fa
Yace annabinsu ya karanta yana garin Makka wa najmi, yana kai a fara aitumul lata wal Uzza wa manata thalithata al ukhra, shedan kawai sai ya zo ya shigo. Kaga ba a cire mai rabon shedan a nan ba.
sosai.
Tilkal garani qul'ula wa inna shafa'atahunna la turtaja. Gumaka ne maɗaukaka waɗanda ake neman cetonsu. Fa qala al mushrikuna, sai mushrikai suka ce bai taɓa faɗin alkhairi akan mu ba in ba yau ba, irin kafin wannan rana. Fa sajada, sai ya sajada, wa sajadu, su ma suka yi sajada. In dai wannan ne za a zo a ce la ilaha illallah kuma a ce ana neman ceton gumaka, dama me yasa suke bautar gumaka? Saboda su kai su gurin Allah. Yanzu da su da manzon Allah sun zama addini ɗaya, al'umma ɗaya, maulana.
Wallahi malam, sai ku rasa da wani irin hankali suke tunani.
Wallahi malam, wasu malamai suka ce wannan hadisin fa wallahi bai inganta ba. Bari ka je Ibn Hajar. Lakin katharat at-turuq tadullu ala anna lil qissati aslan مع أن لها طريقين آخرين مرسلين رجالهما على شرط الصحيحين.
Khob.
Yace sai dai yawan hanyoyin da wannan kissa ɗin ta gangaro suna nuna cewa kada'an annabinsu lokacin da ya karanta waɗannan ayoyin, shaidan ya sa mai tilkal garani kul'ula. Ma'a anna laha, ba kuma tare da cewa akwai wasu hanyoyi na daban mursalai, mazajensu sun dace da sharaɗin Bukhari da Muslim. Duk me ya dame shi, sun dace da sharaɗin Bukhari da Muslim.
Shi Buhari da Muslim kawai yake kallo.
An sauke karaman manzan Allah zuwa yanzu Bukhari da Muslim ya dame shi. Ya ci gaba da cewa bayan ya yi ta kawowa, ya ce fa inna turuqa, yanzu zai ɗabbaka ka'ida. Fa inna turuqa idza kathurat wa tabayanat makharijuha dalla dhalika ala anna laha asla. Wa qad ذكرت أن ثلاثة أسانيد منها على شرط الصحيح وهي مراسيل يحتج بمثلها من يحتج بالمرسل وكذا من لا يحتج به للاعتضاد بعضها ببعض. وإذا تقرر ذلك تعين تأويل ما وقع فيها مما يستنكر. Yace saboda haka bayan ya gama yawon shi, ya ce inna turuqa, haƙiƙa lalle hanyoyi, idza kathurat, in suka yawaita, wa tabayanat makharijuha, mafitarsu ya zama mabambanta ne, dalla zalika ala anna laha asla. Wannan yana nuna labaran da suke ɗauke da shi yana da asali. Saboda haka labarin annabin su shedan ya sanya mai ayoyi, lokaci ɗaya yana annabi, lokaci ɗaya yana kafiri, yana nuna wannan abin yana da asali. Ya ce wa qad zakartu, kuma lalle na ambata muku cewa anna thalathata asanid, cewa ɗaya daga uku daga cikin isnadodi na waɗannan tatsuniya ɗin, shi bai faɗi tatsuniya ba, ni na faɗa, ala sharɗin sahihi, na daga cikin sharaɗin inganci, wahiya marasil, mursalai ne. Amma waɗanne irin mursalai? Mursalan da za a samu bango a buga su? Ya ce la, mursalan da me wanda ya yadda zai yi aiki da mursalai zai kafa hujja da su, wanda bai yadda ba ya ce shi ma dole ya kafa hujja da su, saboda wani sashen su yana taimakon wani sashi.
Illa kafa hujja ake yi da su.
Yanzu ya dawo, yanzu zai dawo cikin hayyacin shi, yanzu ya kara martabar Bukhari. Yanzu sai damirin shi ya ce mai wallahi ka sani kana fa sauƙi ƙaramin manzo Allah. Ya ce wa idza taqarrara zalika, yanzu na tabbatar muku Bukhari bai yi kuskure ba, kissa ɗin nan tana da asali Ya ce amma kuma wallahi yanzu kuma na kare Bukhari, zan zo in sauke ƙaramin manzon Allah.
sosai.
Ya ce wallahi ta ayyana ta'wilu ma waqa fiha mimma istankar. Me alkhairi a cikin kissa? Ba wani alkhairi ko ƙwaya ɗaya a cikin shi. Ya ce yanzu kuma dole ne mu zo mu canza ma'anar kissa din, zahirinta ya baya ɗauka haka, amma tawili za mu yi mata. Dan Allah dan annabi, me fa'ida ku ɗauki ruwayan nan ku buga ta da bango?
Me fa'idan tawili?
In ma ba ku iya bugawa da bango ba, ku ce ruwaya ce da ba mu san me ma'anarta ba, ku hutar da rayuwarku. Ya ce wala dole a yi tawilinta. Me yasa? Saboda a cikinta akwai abin da al'umman musulmi suke inkarin shi. Menene? Ya ce wa huwa qawluhu alqa shaytanu ala lisanihi tilkal garani ula wa inna shafa'atahunna la turtaja. Fa inna dhalika la yajuzu hamluhu ala zahirihi لأنه يستحيل عليه صلى الله عليه وسلم أن يزيد في القرآن عمدا ما ليس منه، وكذا سهوا إذا كان مغايرا لما جاء به من التوحيد لمكان عصمته.
Wanda aikin da ya kamata ya yi ne wannan.
Yake ce tun farko Tun farko ya ce ruwayan nan da Bukhari ya ruwaita ta saba ma muƙamin manzon Allah na zama ma'asumi, saboda haka ba ta da kima, ba ta da daraja.
Sallallahu halas.
Me ma'anar wannan hadisi din? Wallahi ba mu sani ba. Assalamu alaikum, Allahu a'lamu bi muradi. Ya tafi ya hutar da rayuwar shi. Wallahi inda zai yi jur'an mu nan, Bukhari ka yi kuskure, wannan hadisin naka za mu samu bango mai kyau mu buga shi mu wuce. Assalamu alaikum. Amma ya ƙi yana Sheikh Muhammad Abdu ce wallahi wannan me ma'ana shi wallahi ba mu sani ba, kuma ya saba ma muƙamin manzon Allah. So in yana da wata ma'ana da ta dace da muƙamin annabi shikenan, baya da shi ba mu da wani alaka da shi mu al'umma musulmi. Yace me yasa? Yace a nan magana cewa shi dan ya jefa ma manzon Allah ayoyin kafirci, yace wannan yana da buƙata a yi inkarin shi ba. Yace me yasa? Saboda bai halatta ba mu ɗauke shi a zahirin shi. Zahirin shi mun san haka yake nuna, amma tunda Bukhari ya ruwaice shi akwai buƙatar mu canza mai, mu ɗauke shi daga zahirin shi mu bashi wata ma'ana da nesa ko a kusa baya nufi ta gare ta. Me yasa? Saboda mustahili ne manzon Allah ya ƙara alƙur'ani da gangan, ya ɗauka abin da ba alƙur'ani ba da gangan ya sa. Da kuskure, ya ce a kuskure shi ma ba zai taɓa yiwuwa ba, a kullum ne ba zai yi ba. Ya ce la, a gurin da yake zai yi ƙarin da ya saba ma tauhidi. Me yasa Ibn Hajar al-Asqalani a nan ya yadda? Saboda lokaci ɗaya annabin shi mumini ne, lokaci ɗaya menene? Kafiri ne.
Sosai. Gashi lokaci guda yana yabon Lata da Uzzan da yake yaƙa.
La yana la la ya kamalan ya rubuta wannan la ilaha illallah da yake faɗa ba ta da wani ma'ana.
Ya ruguza ta.
Ya ce wa qad salaka al-ulama'u fi salaka al-ulama'u fi dhalika masalika. Malaman nan suka zo suka wahalar da kansu. Shine in muka yi magana wai za a ce wai an yi bayani ba gane ba. Me suka yi ne? Ba bayani suka yi ba. Zahirin hadisi suka ɗauke shi daga zahirin shi suka bashi wata ma'ana ma anzalallahu biha min sultan.
Min sultan.
Malam Mustafa, nesa ko a kusa in za a ce kai da wannan hadisin ka tabbatar da ma'anar da suka faɗa, wallahi ba za ka iya tabbatar da ita ba. Wannan yasa wane ya faɗa, wane ya warware, wane ya faɗa, wane ya warware, wane ya faɗa, wane ya warware. In ya gama ya kawo wata fuska ya ce ina ganin wannan ita fuskar da tafi kyau. Ba Maulana, ina aka samu ta tafi kyau? Duk zantuka ne a saman iska. Bari mu buga misali. Ibn Hajar al-Asqalani ya ga akwai buƙatar ya bubbuga misalsalai a nan. Ya ce faƙila jara zalika ala nisalihi hina asabathu sinatun wa huwa la yash'uru, falamma alima bidhalika ahkama Allahu ayati. Wasu malam kibi suka ce kun san yaushe ya faɗi tilkal garani kul ula ɗin nan? Wai yana bacci wai. Wallahi wani malami ya zo ya ce wala ya fara an gaje, gyangyaɗi yake yi, yana gani la la la, bai ma san ina yake ba Maulana.
Ya fara angaje. Eh. To cikin angaje yake karatu.
Saboda a cikin angajen ya karanta tilkal garani qul'ula, a ciki yake karanta, yana baki, yana angaje wannan jami'a za hawa madalla sahibakum, har ya zo ya kai tilkal garani qul'ula. Wallahi wannan zagi ne, alhaqu wal insaf, wallahi zagi ne. Wai malami ne wai. Me yasa? Saboda yana so ya kare Buhari. Akwai buƙatar ya sawwara wani annabin shi, ka sawwara shi irin yanzu yanda na yi magana, yana bacci yana karanta wannan jami, yana zo a ce tilkal garani qul'ula.
Anya ya san muhimmancin saƙon da yake isarwa.
Lala wallahi malam, lala. Shi ya ɗauka yanda yake bacci annabin nashi ma irin shi ne. Wai magana wai suna son manzon Allah. Kai da kake sawwara annabi haka, kai ka bari ma masoyan annabin su yi magana. Kai ka ma san annabin ne?
Bai da haƙƙin ya yi magana akan annabi.
La wala bai san annabin ba.
Da gaske bai da haƙƙi.
Wani mutum ne ya imani da shi da Allah bai halicce shi a doron ƙasa ba. Wala babu shi. Sai ya zo lahira ya ce Allah na yi imani, Allah ya ce wala annabin da kai imani a sasan ban halicce shi, babu shi, babu shi, babu shi.
Babu shi nan, babu shi nan, biɗo shi babu shi. Ya
Annabi Muhammadu ne ya ce wala annabi Muhammadin gaskiya wala ba nawa naka ne, kai ka kirkire shi wallahi.
ba nawa ba ne, naka ba. Ya Rab.
Ka kirkire shi yana bacci yana karanta wannan jama'a yana gyangyaɗi ya zo ya karanta tilkar rarari ko wala bai da labari.
Malam, suna ce mana lokaci ya yale shi.
Shine wai an yi wai sun nemo mafita ne. Wannan wace mafita suka nemo?
Wallahi ɓata komai da komai suka yi malam.
Allah kare.
Insha Allah malam, sati mai zuwa sai zamanto a kan shi za mu dora insha Allah.
Zama mai zuwa ma kammala. Inna Allah ma'as sabirin.
Masu kallon mu masu daraja, da fatan ba su ya kayatar kuma ya amfanar. Insha Allah kamar yadda aka saba za mu je hutu, wanda in muka dawo za mu buɗe layi domin ku ba da gudunmuwarku kamar yadda kuka saba. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Akar makalla, yanzu lokacin masu kallon mu ne insha Allah.
To Malam Mustapha, insha Allah zama mai zuwa za mu kammala. So kuma ba muna cewa wai wani kar ya yarda ba. La, in ya ce annabin shi haka yake baya da matsala.
Eh to nashi ne
Annabin shi yana gyangyaɗi yana karanta, kuma da ya gama ya yi sajada duk yana gyangyaɗi ba malam.
cikin duk cikin barcin.
Ban san ya aka yi ba, su ma mutane suna kewaye da shi har da aljannu da mutane duk yana ta sharar bacci yana gyangyaɗi malam.
To malam, muna da saƙo daga wannan namba Yake cewa assalamu alaikum. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Sheikh Malam Mustapha.
Malam Alamin, barka da warhakan, ya haƙuri?
Alhamdulillah, barakallah ma Mustapha, ya ijtihad.
Alhamdulillah malam, kuna ta ƙoƙari.
Da Allah a isar mana da gaisuwa ta musamman ga wajen Sheikh Yusuf Judi.
Malam yana tare da
Godiya ƙwarai Malam Muhammad Al-Amin. A gode ƙwarai.
Allah ta'ala ya ƙara kusanci malam.
Amma annabi da ahlul baiti alaihi salam.
Alfarman Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Wannan bahasi yana ƙara wanke mana zukata wallahi. Kullum in ana program ɗin nan mukan ji kamar maulidin manzon Allah ne.
Allah ya ƙara mana son manzo Allah.
Zukatanmu yana ƙara haske sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am.
Zuciyarmu yana haske, muna ƙara shauƙi da ɗokin jin wannan program.
Na'am.
Mu dai abin da za mu ci yau mun bugo ne mu muku fatan alheri. Allah ta'ala ya taimaki malaman musulunci, musamman malaman shi'a wanda suke ƙoƙarin yaya ta girma da darajar manzon rahama Muhammad.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi wa
Kuma Allah ya ja zamanin Alwilaya TV da malamanta. Allah ta'ala kuma ya ja zamanin harka Islamiyya ƙarƙashin mai alfarma Sayyid Ibrahim Yakubu El-Zakzaki.
Ilahi bijahi Zahra Bijahi Zahra Batul salamu
Malam, Allah ya haɗa kan musulmin duniya, Allah ta'ala kuma ya samu dace. Muna fatan za a tashi lafiya. Malam, a samu addu'a alfarma annabi.
To
Muna godiya
Tashi lafiya.
muna godiya ƙwarai malam.
Malam Muhammad Al-Amin, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci. Muna godiya sosai.
Gode ƙwarai. Gode.
To malam, saƙonmu yake cewa Alwilaya TV Hausa, ina gaishe da Malam Yusuf Judi da kuma mai gabatarwa Mustapha. Muna muku fatan alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi, alfarman Sayyida Zahra. Sako da to muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan musu wajena, barka da warhaka.
Barka Muhammad Kabiru, barka da shigowa, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
Kwana biyu.
A sai godiya, ai ka san kai na wajena ne, ai a sako da yake zuwa bayan labule ina jin daɗin su.
Muna godiya sosai Muhammad Kabir.
To a kamar kullum jarumi na gwani na Sheikh Yusuf Jirgin Hujja, wannan shi ne ke ƙara cewa ina gwanin wani ganawa.
Na'am.
Wallahi wallahi summa billah wallazi biyadihi dai shi kenan. Mutum ya sani ba wani sarki sai Allah.
Tabbas.
Ba wani annabin rahama sallallahu alaihi wasallam, ba wani annabin da yake annabin rahama sallallahu alaihi wasallam cika muke annabawa gata da ɗaukaka da duk abin da mutum bai da su, wallahi annabi yana da shi na alkhairi.
Tabbas haka ne.
A masu turo sako muna ƙara godiya, Allah ta'ala muke kowa ƙara ma kowa arziki da mai yalwa a dinga turo sako ana kiran waya dangane da abin da Allah wallahi yau Malam Mustapha, amin haƙuri, amin haƙuri.
Sosai Muhammad Kabir.
Yau na haɗu da wani bawan Allah ya yi faɗi min wasu kalmomi, wallahi shi ba ɗan shi'a ba ne. Amma da karatun da ke saurara a Alwilaya TV yau ɗin da ranar muka da shi, ya ce wallahi yana fahimtar meye shi'a.
Na'am.
Wannan shi ne da fatan zan kula shi na gode kulawa.
Muna godiya sosai Muhammad Kabiru, Allah ta'ala ya ba da lada.
Malam Muhammad Kabiru, muna godiya ƙwarai.
Kuma Malam Ibrahim Bauchi ya ji saƙon shi ne daga bakin Muhammad Kabiru, ana haka ba ni na isar da saƙon ba insha Allah. To Malam, insha Allah sai saƙon wannan mai namba a ƙarshe 9975 yana so a saka shi group ne. To insha Allah in dai malam yana jin mu, kasantuwar na buɗe saƙon ya sake turo saƙon, saboda wanda suke kula da ɓangaren in suka zo suka ga saƙon sama sai ya zamto sun saka ka a group. Sai saƙon Sa'idu Bomo Zaria yake cewa salamu alaikum Mustapha Garba da Sheikh Yusuf Judi, Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi. To Malam Sa'idu Bomo, muna godiya sosai. Muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi Malam Mustapha Garba.
Barka da warhaka Malam Alhaji, barka da shigowa.
Alhaji Abu.
Alhaji Abu Talata Mafara ne Zamfara.
Alhaji Abu, barka da shigowa, ya ƙoƙari?
Wannan alhamdulillah, ina gaishe ka da Sheikh Malam Yusuf Judi, Allah ya saka muku da alheri.
To alkhairi ya gaishe da kai, muna godiya sosai.
Alfarma annabi da ahlul baiti alaihi salam.
Wannan shiri Na ko yayi daidai da yau ranar da aka yi maulidi na shehin yan ɗarika a Musayo na masoya manzo Allah.
Na'am.
Yau jihar mutu ta karɓi wayannan bakin masoya manzo Allah, muna yi musu fatan alheri, Allah shi ne da kowa gidansa lafiya.
Alfarman Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Masha Allah. Malam, sai dangane da tambaya ta biyu kuma dangane da wannan yadda malam ke cewa tafin yaɗin da ake tarbuta dangane da ma'aiki alaihi salatu wasalam.
Na'am.
Jama'a, akwai wani abu ne wanda ya faru wanda suka samu asarar suke yan abubuwa, ko dai kawai ittira'a ne kawai suka zubo da wannan tatsuniya?
Ban kaman farkon
Tambaya ba ta fito ba.
Farkonta ne ba mu ji ba.
Farkon tabba mu ji ba ne.
Na'am, akwai wani abu ne wanda ya faru suka samu asarar suka rake suka yi wannan tatsuniyar ko kuwa ittira'a ne?
Na kisat na garani ƙul'ula ko?
Na fahimci tambaya Alhaji, zan ba da amsa insha Allah.
Na'am, shi ne nake son malam don Allah malam ya mana bayani.
Yawa.
Na gane.
Muna godiya sosai Alhaji, Allah ya
Mun gode ƙwarai Alhaji,
To yayi malam,
ba da lada.
mun gode ƙwarai.
ai ta haƙuri da mu saboda wasu
La
La
suka tsaraba gare mu su ji me ake faɗa, sai mu dan faɗa musu abin da muka ji daga malamai.
kun kyauta, kun kyauta, Allah saka da alkhairi.
da gaske wannan tambayoyin da kuke yi suna daga cikin tambayoyin da muna buƙatan su yi yawa a cikin shirin.
Na'am, to yayi malam Mustapha Garba, godiya nake yi, a tashi lafiya.
Allah ta'ala, Allah ya ba da lada, Allah ya ba da lada.
Mun gode ƙwarai, mun gode ƙwarai.
Yan uwan jihar Zamfara na yi ma al'umma musulmi da suka halarci maulidi yau fatan alheri, Allah ya soke kowa gidansu lafiya.
To alfarma annabi da ahlul baiti alaihi
Insha Allah mu ma muna ma 'yan uwa na jihar Zamfara gabaki ɗaya fata Allah ta'ala ya kawo kwanciyar hankali da cikakken tsaro ga dukkanin mutanen wannan yanki.
Abin malam, godiya muke, ya tashi lafiya, wasu.
Insha muna godiya sosai Alhaji Abu, Allah ya ba da lada.
insha Allah. Mun gode ƙwarai.
To insha Allah akar makalla sai mu bari in kaman minti biyu uku suka yi.
Sosai, la kawai da kalma ɗaya zan yi ƙarin bayani.
Na.
Kawai ƙirƙira aka yi ne, ana so a sauke ka. Akwai masu program ɗin ƙirƙirar wani annabi ne.
Na'am.
So sai suka ƙirƙiri wani annabi saɓanin annabin farko.
Na, wanda yake Allah ya turo sai suka yi nasu.
Yawwa, so wannan annabin su ne da suka ƙirƙira su masu asalin program ɗin, sai aka cuci al'umma, aka cakuɗa musu, wani lokaci a gaya musu manzan Allah gaske, wani lokaci a gaya musu manzan Allah da waɗancan mutanen suka ƙirƙira.
Na'am. Saboda idan ya zamanto a manzan Allah ne na gaske zai zamanto kima da darajar shi a idanun mutane.
La abubuwa da yawa da suka shirya su suka tafi a kai ba za su tafi saboda kare maslahohinsu akwai buƙatar wannan aikin Malam Mustapha.
Za su ruguje. Na'am. Sai saƙonmu na daga Gambo Buhari Fatimiyya. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum warahmatullah. Kaman barka malam, ya haƙuri ya ibada.
Wannan barka da haka. Alhamdulillah, muna godiya da irin gudunmawar da ake bayarwa, Allah ya saka alheri.
To mu ma muna godiya sosai, Allah ya ƙarfafi zumunci.
To alfarma annabi da ahlul baiti alaihi wasallam.
Masha Allah, kuna magana da Sani Muhammad daga Kaduna.
To Malam Nasiru Muhammad daga Kaduna, barka da shigowa. Na'am. Sai dai kamar inda kake sabis bai da kyawu, yalla za ka iya canza gurin da kake.
Yana sosai, ba ma jin ka, tana ɗan rawa.
Ok, kuna ji na yanzu?
Yauwa, yanzu ya daidaitu fiye da farin.
Yawa sosai.
To, masha Allah, muna wa babban bako barka da zuwa.
Malam yana ansa.
Na godiya ƙwarai Malam, Allah saka da alkhairi.
Yawa, amin amin. To muna jin daɗin wannan maudu'i da ake gabatarwa gaskiya. Saboda irin abubuwa da suke wakana gaskiya na ƴan uwa da ake zaune da su, kai abin ba daɗi.
Sosan gaske.
Abin da za ka ji ana magana akan annabi, ka ji musulmi na magana akan annabi, magana kamar ba ko musulmi ko maganan da suke yi ba a yi.
Na'am.
Yanzu kaga akwai wani malami, ban sani ba ko da yake ban sani ba ko ba a kama suna, to ko da ma haka din ne ai irin wulakanci da cin mutuncin da suke ma annabi ma, to me ma na sirranta sunayensu ma irin haka.
Na'am.
Maganganu da zaka ji su mara daɗi, wallahi ban ji in ka ji wannan magana kai abin Allah zai kiyaye kawai.
Amin.
Allah ta'ala ya kare mana imaninmu.
Amin amin, Allah ya ƙara rufe asiri, Allah kuma ya ƙara ɗaukaka Alwilaya TV, muna godiya, Allah ya sa mu.
Muna godiya sosai Malam Nasir, Allah ta'ala ya ba da ladan
Mun gode ƙwarai Malam, Allah saka da alkhairi. Mun gode ƙwarai.
Allah ya ƙara rufe asiri, amin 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 amin.
zumunci insha Allah. Insha Allah muna godiya sosai insha Allah.
Na gode.
Malam Gambo, Fatimiya yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, Mustapha Garba tare da mai jawabi Sheikh Yusuf Umar Judi, muna godiya sosai, muna amfanuwa da wannan bahasi. Allah ta'ala ya saka muku da mafificin alkhairi. To Malam Gambo, muna godiya sosai. Muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam Mustapha Garba, barka da ƙoƙari.
Barka Malam Ibrahim Mukhtar, barka da shigowa.
To masha Allah, alhamdulillah. Malam Muhammad Yusuf Judi, Allah ya saka da alheri, barka da ƙoƙari, barka da
Barka, muna godiya sosai Malam, Allah ya bada lada.
To masha Allah, nake cewa da Allah ni ma zan ɗan jawo hankali ne, duk da dai gaskiya kana cewa wata lokaci da ni da Kabiru ana haka, ko kuma mu 'yan shi'a gaba ɗaya muna mamaye gurin haka, kuma ba gaskiya ba haka bane.
Sosai.
Yanzu gaskiyar magana na yi kira ya fi so 50 yanzu haka, sannan aka ɗauki, sannan aka samu aka ɗauki. Don haka jarabawa ake yi, amma dai gaskiyar magana ina ɗan so ɗan jawo hankalin mu gaba ɗaya dukan masu kiran waya. Dan Allah, kamar Malam Kabiru wanda muke ɗan ambatan su Malam Ibrahim, mu ƙyale shi, shi ma insha Allah nan gaba kaɗan shi a zai zama in Allah ya so da, saboda kar mu manta Malam Zakzaki hafizahullah ya yi wannan maganan ke cewa a rabu da su duk ƴaƴan su shi a lafi, ko mun manta Malam Yusuf Judi shi ma anan ya faɗi haka. Idan aka ƙyale su, amma kamar yanayin maganganun da ake ana ɗan kama sunansa ana abin kamar ana ƙara tallan su ne, ni a fahimta ta.
Sosai.
A ƙyale shi, yana bi zai dawo, zai biyo, zai zo da kanshi, kuma zai yi tambaya, kuma shi gaskiya ne a fahimta na yana neman sani ne. Kuma me zai yi shi a fahimtar shi, karatun shi ne can da yi yake neman sani, yake inkarin wannan abu. To amma da sannu idan ana yi ana karanta mishi, yana ganin ayoyi, yana zuwa yana bincike, tunda ai ba shi kadai ne ke kallo ba, ai ana zubo shi, kuma masu zubo shi suna komawa baya suna gani. Dan haka dan Allah dan Annabi mu yi haƙuri, mu tsare kowa ya kira, mu yi tambaya akan abin da muke da shi ko kuma mu abin nan zai dan fi fa'ida, saboda lokacin yana kurewa kuma ana buƙatar a tambayoyi, akwai masu son su tambayan kuma dan riƙe lokacin haka.
Sosai Malam Ibrahim.
Ina roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara ma jagoran malamin zikir lafiya, ya kiyaye shi, ya ba shi kariya ta musamman.
Bijahi Zahra salamullahi alaihi.
Ya wahala. Dan Allah malamin Tuji, dan Allah muna baran addu'a, muna baran addu'a, muna cikin wani yanayi a cikin ƙasan, yanayin rayuwa. Allah ya ba mu nasara, ya kawo mana mafita.
Alfarman sai da Zahra salamullahi. Insha Allah Malam Latif, a cikin maganan da Malam Ibrahim Mukhtar ya yi, shi a al'ada kamar irin wannan guri ko kuma mimbari, duk lokacin da zaka kira sunan wani mutum ka yabe shi ko ka aibata shi, to zaka gan ana ce muna da. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Malam, barka da warhaka.
Barka mu Malam Mustapha.
Ya haƙuri?
Alhamdulillah, wallahi mu muna ɗaya daga cikin wanda suke bibiyar ko ne.
To Allah ta'ala ya
Mun kira ne dan dai mu ce Allah ya saka kuma Allah ya ƙarfafa.
Alfarman sai da Zahra salamu.
Na kira ne Muhammadu Abdawo ne daga Yamai ta Jamhuriyar Nijar.
To masha Allah Malam Muhammad, Allah ta'ala ya amfana.
Ya gaira mu sai muna jin daɗin shirye-shiryen nan.
Allah ya amfanar da mu Malam Muhammad.
Allah ya ƙara haske makaranta.
Alfarman sai da Zahra salamullahi alaihi. Muna godiya sosai Malam Ata'u, Allah ta'ala ya bada lada.
Mun gode ƙwarai.
Yau afon malam nake cewa Latif, irin wannan wurin za ku ga in ka aibanta mutum to za ka ga ka sami shi ƙiyayyanka ne, zai guje ka. Kuma sanda duk kake yaba shi ko da ba akan gaskiya ba ne, za ka ga zuciyan shi za ta karkata. Ina ganin ba hikima sai an kama sunan shi an yi mishi wannan.
Musamman ma da ya zama kaga kowane gidan TV yana da ƙa'ida da doka.
Yana da tashi Ƙa'idodi da nashi siyasan da yake
Wanda yasa an kama suna, masu kallo in sun lura in za a maimaita ana cire sunan ne mana, saboda ya saba ma ka'ida ne
Sosan gaske, sosan gaske. Sosan gaske, insha Allah. Malam, to da yake lokaci ya tafi sosai, ban san ba, to muna da wani bisa la. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam, barka da warhaka.
Ni ne Ibrahim Yawuri.
To Malam Ibrahim daga Yawuri, barka da shigowa.
To ina da tambaya ne.
Bismillah Malam Ibrahim, muna jin ka.
Wasu waɗannan malamanmu da ke magana akan uwayen manzo Allah, wato musulman ƙwarai ne.
To insha Allah, Malam Ibrahim.
Domin yanzu ina da wani kaset. Barka ka dai mai gida. Malam. Assalamu alaikum.
Yau ka rage sautin TV ka, ka yi magana, muna jin ka. Ka rage sautin.
Ina wanda yake shi kaset ɗin nan yana bai da kasa ɗin nan da nake da shi cikin waya na yake. Yana cikin waya na yanzu haka.
Na'am.
Kaset ɗin nan.
Na'am.
To abin da yake bayani akai, wai duk malamin da a duniya ba wanda ya ce uwayen manzon Allah suna aljanna. Kuma ni na ji malamai na faɗin shi manzon Allah rahama ne a duk duniya ga baki da talakan duniya.
sosai
To ya bai zama rahama ga iyayen shi, bai zama rahama ga wasu?
Faɗi ne kai da kanka, Malam Ibrahim. A hankali bai karɓa.
To ni abin da ke ɗaure mini kai kenan.
Sosai.
Wasu musulmai ne. To kaga abin yayi muni, malam.
Filwaqi.
Musulmi yayi wanga kalma. Allah shirya su.
Alfarman sai da Zahara.
Allah shirya su.
Insha Allah. Malam Ibrahim, muna godiya sosai, Allah ya ba da lada.
Gode, gode.
Insha Allah. To ban san ba malam ko za ku ansa tambayan Alhaji Abu, ina jin kwan an sami shi.
Sosai, shi abin da yake aukuwa ne, akwai abubuwan da wasu abubuwan sun auku aka canza, akwai abubuwan da kuma da gangan Kirkirar su aka yi gaskiya, saboda ana so a cimma hadafi.
don kirkiran su ne. Na'am.
Musamman ma akwai waɗanda sun yaƙi addinin ta hanyar takobi ba su yi nasara ba.
Na'am.
So suna so su yaƙi addinin ta cikin gida. So kuma bayan da za a yi su samar ma kansu mahallin zama a cikin gidan, matuƙar ba su yi irin wannan aiki din ba. So suna da wannan yasa suka buƙaci na farko su tsinci tsuntsu biyu da duwatsu da yawa, ko su tsinci tsuntsaye da yawa da dutse ɗaya. Na farko su ɓata addini ɗin, na biyu su sama ma kansu muhallin zama, na uku al'ummar musulmi su haifar ma da al'umma rudani da saɓanin da sun cakuɗa musu daidai Ba daidai ba.
Sosai. da ba daidai ba. Na'am.
Kuma wanda dukan uku ɗin nan sun ci nasara, illa kawai nasara ce ba za a ce nasarar da babu daidai ba. La wanda ya sa shi kanshi manzon Allah ya faɗa, duk lokacin duk kai da ka wanda za a yi, to dole sai an samu a cikin al'umma ta masu riko da addinin na gaske, Wanda yake shine na gasken 100%.
waɗanda za su tsayawa akan sosai. Na'am.
So amma saura zai zama cewa an cakuɗa. So mu fatan mu ga al'umma shine su yarda su buɗe kwakwalwarsu, kuma su yarda su ji su bincika.
Su yi tunani. Sosai.
Aƙidar nawa kawai ni kaɗai ne, duk wanda bai gane abin da nake ba ɓatacce ne, ba shari'a sai a hannuna. Su aje, su tsaya su gano cewa menene daidai, su yi abin da yake daidai, kuma ba tare da rigima ko faɗa ba. Baya da buƙata ce wanda bai yarda da nawa ba ya fita addinin musulunci, wanda bai yarda da nawa ba kafiri ne. Lala, duk ba ma buƙata wannan. Ni ga abin da na yi imani da shi, ga abin da zan tafi a kai.
Na'am.
Ni zan je lahira in kare kaina, shi ma wancan shi zai je. Amma wannan bai hana tattaunawa ta ilimi, bai hana bahasi na ilimi.
Tattaunawa tsakani sosai.
So wannan a dunkule Alhaku wal Insafu program ne, kuma sun yi sun gama, Malam Mustapha.
To muna godiya akar makalla, Allah ta'ala ya ba da lada, kuma muna ba da haƙuri ga waɗanda sun tuturo saƙonni ba a samu aka karanta ba, ga sunan da ɗan yawa. Allah ta'ala ya ba da lada. Masu kallonmu masu daraja, da fatan wannan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. A madadin babban baƙonmu Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi ne, Mustapha Garba nake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.